لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shan ruwa, kuma barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Abin Koyi, inda muke karanto wasu tarihoha na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Muke karanta wani sashe na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne da ya yi mu'amala da mutane daban-daban, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine babban abin koyi. Allah tabaraka ta'ala yana cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Abin hakika, abin koyi kyakkyawa, misali kyakkyawa ya kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda yake so ya koyi da shi, shine babban abin koyi. Kuma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗi a shirin da suka gabata, cewa bai takaita ga yadda yake sallah ba, ko yadda yake azumi, ko yadda yake ibada, yadda yake mu'amala da mutane ma. Annabi mutum ne kamar sauran mutane, wanda ya fi sauran mutane. Don haka Annabi sallallahu alaihi ya zamna yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da makwabta, yana da abokani, yana da ɗalibai. Muna ɗauko a cikin wannan shirin, muna ɗauko rayuwar shi yadda ya yi ta da mutane. A shiri na farko mun faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi ya yi rayuwa da 'ya'yan shi, Annabi a matsayin uba, yadda ya rayu da 'ya'yan shi, da 'ya'yan da yake riko, da agolan shi, yadda ya mu'amala da su a cikin gida. A shiri na biyu mun yi akan Annabi sallallahu alaihi a matsayin miji, yadda ya yi mu'amala da matan shi, yadda ya nuna musu so da ƙauna, yadda ya nuna musu tausayi, yadda yake tsawata musu idan ya ga sun yi abin da bai dace ba, yadda yake girmama 'yan uwansu da kuma danginsu. A shiri na uku mun yi magana game da Annabi sallallahu alaihi matsayin makwabci, yadda ya umarta, ya yi wasiya da makwabta, ya ba Nana Aisha radiyallahu anha umarni da wasiya na yadda za ta kula da makwabtanta, da yadda kuma ya ce shi mala'ika Jibril ya ba shi wasiya da makwabci da wasu abubuwa da suka danganci haka. A yau za mu yi magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin mai gida, watan wanda yake da yaren gida ƙarƙashi ne suke aiki. A gidajenmu na yau za ka ga akwai yare da ke aiki a gida. Akwai direba, akwai mai gadi, akwai mai wanke-wanke, akwai mai dafa abinci, akwai ɗan aiki. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma akwai irin waɗannan. Ya za mu ji ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da 'yan aiki, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da waɗanda ƙasa ne. Cikin hikima Allah, Allah ya halicci mutane da mai akwai da mai babu, wani yana da, wani baya da, kuma ya yi haka ne liyattakhidha ba'dukum ba'dan sikhriya, domin sashen ku su ɗauki sashe abin sauwaƙe musu wajen yi musu aiki. Idan kowa mai kuɗi ne, ba za a samu wanda zai je wa wani driver ba in kuɗin su daidai daidai ne. Ba za a samu wanda zai je wa wani mai gadi ba. Ba za a samu wanda zai je wa wani aikin gida ba. Ba za a samu wanda zai je wa wance dafa abinci ba. Amma sai Allah ya sa wani ya fi wani, kuma duk jarabawa ce. Wanda Allah ya baiwa, ranar lahira zai tambayi: abin da ni baka, ka gode, ka yi abin da na umarce ka ka yi? Wanda Allah ya hana ma, zai ce: da na hana maka, ka yi haƙuri, ka tsaya inda na tsaye da kai? Don haka inda Allah, da mai akwai da mai babu, babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi shi takwa, sai wanda ya tsaya inda Allah ya ajiye shi da ya bashi, da wanda ya tsaya inda Allah ya ajiye shi da ya hana mishi. Al'ada ce ta mutane shine wanda baya da shi ke ma wanda adda aiki. Idan ka je ka iske gida aka ce ga direban Alhaji, ga direban Sabbe ne, to za ka samu Sabbe ne ya fi direban, ya fi shi kuɗi, kila ya fi shi ilmi, kila ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, kila ya yi digiri, ya samu aiki, kila babban babban mai kuɗi ne, kasuwanci yake, shi kuma direban bai kai ba. Haka mai gadi, an ce wannan shine mai gadin wane, to in ka diba za ka ga mai gadin shine class na ƙasa, shi kuma wanda ake gadin shine class na sama, shi yake da. Haka mai dafa abinci, mai share, mai wanke-wanke, da matar gida da masu gida duk sun fita. Wannan shine ka'idar rayuwa. Haka ne ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen da ƙasa gare shi, mutanen da yake da ƙasa gare shi, waɗanda yake masu yi mai aiki gida, waɗanda ya fiya ne.
Gaba ɗaya wanda su ma da shi da iyalai ne sauransu duk sun fi su. Ba wai ya fi su ba ne don yana annabi, a samu ma da abin duniya ya fi su, shine sama gare su, domin mafi yawan su duk ma bayi ne. Bawa bai kai darajar wanda yake mai gida ba, wanda yake ɗa ba. Don haka waɗanda suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima mafi yawan su bayi ne. Akwai wanda ba bawa ba ciki, ana ce mai Anas. Anas muna jin shi, muna karanta hadisan shi, amma sauran dukkanin su bayi ne, ko dai waɗanda yantattun bayi ko kuma bayi. Akwai mafi tsofa cikin su, mafi sanuwa, ita ce Ummu Aiman, wanda ke Ummu Aiman ya gade ta ne daga mahaifin shi. Sannan akwai Zaid bin Haritha, wanda shi ya auren ma Ummu Aiman. Zaid bin Haritha shi ma bawan shi ne. Hakanan da ya auren mai Ummu Aiman sai suka haifi Usama, Usama bin Zaid da ake ji, wanda Annabi sallallahu alaihi yake shugabantar su a wajajen yaƙi. Annabi sallallahu alaihi bancin su yana da wasu. Akwai Barira, wadda yake yantattar baiwa ce ta Nana Aisha, ita ma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take a matsayin 'yar aiki. Akwai Abu Rafi, akwai mata ta Salma, akwai Khadra, akwai Ridwa, akwai Yasar. Wayannan duk bayi ne masu aiki gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da zai burge ka, duk Annabi ya yanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rasu bai bar wani cikin bauta, kuma ba cewa su je su kawo kuɗi a yanta su ba. Malaman tarihi suna faɗin wancan bawan nashi Zaid, wanda yake tun kafin musulunci yake da shi, kamar yadda ita ma waccan ta farko Ummu Aiman ya gade ta ga mahaifin shi ne. Zaid, saboda kyakkyawan mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi yake yi da shi, ba bawa ba ne asali ne, sato shi aka yi, aka zo aka sayan ma Annabi sallallahu alaihi shi a matsayin bawa. Da aka zo ƴan uwan shi suna neman shi, suka zo inda Annabi sallallahu alaihi sai suka gan shi, sai suka ce muna so za mu ba da kuɗi mu biya ka kuɗin da ka sai shi, sai mu tafi da shi gida. Sai Annabi sai ce aje a kira shi, idan ya yadda ya bi ku, wannan fatun kafin a aiko shi manzanci, idan ya yadda ya bi ku bana buƙatar komai naku. Suka zo aka kira shi, ya ce a'a, shi ya ji daɗin zama da wannan, ya ji daɗin zama da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka ba zai yadda ya koma inda iyayen shi ba. Mutum ya gwammace ma yana ɗan aikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi da manzanci fa, saboda kyakkyawan halin shi da kyakkyawan yadda yake kula da shi, ya ce na fi son zamna da shi da in bi ku mu koma gida, saboda kyakkyawan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin wayannan masu Annabi hidima, yan aikin gida ne, akwai Anas bin Malik, wanda ya sanannen sahabi ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa duka na ba tun sadda nake, bai taɓa min tsawa ba, bai taɓa ce min misa kai yi kaza da ban yi ba. Haka Annabi sallallahu bai taɓa ce misa kai yi kaza da ni yi ba. Haka yake lallaba su, yake musu wasa, yake mu'amala da su. Ya zo cikin wasu littattafan tarihi, hadisi na cikin Sunan Tirmidhi da isnadin da malamai suna da magana akan shi. Yakan aiki Anas, sai ya ce mai inda ya aike shi, sai idan Anas ya je yana yaro dan ƙarami, dama Anas na shekara 10, kawo shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya iske shi cikin yara yana wasa, ya tsaya a hanya, sai Annabi ya kama kunnen shi, sai ya ce mai unaisun zahabta haythu ursilta, ya kai dan Anas dan ƙarami, ka tafi inda aka aike ka? Sai ce inni zahibun ya Rasulullah, ai can ne za ni ya manzon Allah. Malaman tarbiyya suka ce inda Annabi sallallahu ya saba yi mai fada, da zai mai ƙarya ya ce na je ban iske kowa ba. Da yake Annabi ya saba mai da taushi, ya saba lallaba shi, sai ya ce can zan je ya manzon Allah. Haka ya kamata mu yi da yan aiki, da yan aikin gidanmu. Annabi sallallahu yana ba da wasiya ba ga yan aikin gida ne ba, ga duk yan aiki gaba ɗaya. Annabi na cewa yan uwanku ne Allah ya sanya su ƙasa gare ku, kada ku ɗora musu aikin da ba su iyawa, in kun ɗora musu aiki kuma ku tanye su yin aikin, sallallahu alaihi wasallam. Wannan wasiyar da yake bai ga mutanen da a ƙasa, wasu su bayi ne a wancan lokacin, bayi da a ƙasa, bale yanzu da waɗanda ke aiki ƙasan mu ya kasance yantattu ne. Kun ga cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda ke muku hidima ƴan uwanku ne, domin su ma musulmi ne, suna buƙatar tausayi, suna buƙatar sassaftawa. Haka ya kamata mu kasance da su, kuma haka ya kamata waɗanda a ƙasan mu su kasance 'yan uwanmu ne, ya kasance masu fuskantar alƙibla su kabbarta sallah ne, ya kasance masu son Allah da Annabi ne. Kada ya kasance a ƙasan mu muna da wasu waɗanda saɓanin haka ne. Da yawa zaka je ka ga gida ko ka gida na manyan mutane, mai dafa abincin nan baya kallon gabas, mai dafa abincin ba hanya ta haɗa shi da gabas ba, mai dafa abincin nan baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai dafa abincin nan da mu da shi ba ɗaya ba ne. Wannan fa akwai haɗari, babu kyawu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, ya ku wa'anda kuka yi imani, kada ku ɗauki wasu abokanin sirri wa'anda ba ku ba. Umar radiyallahu anhu ya yi faɗa ga wani wanda ya sa wani irin wa'annan ya zan shine sakatare ne, shine PA ne mai rubuta mai takarda, shine sakatare ne mai abubuwa cikin gwamnonin Umar da ya aika. Domin akwai matsala ya kasance wani wanda ba kai ba ne shi ke dafa abincin gidan kowa ya ci.
In mutum ne wanda Allah ya tabbatar da bai da amana, aka haɗa kai da shi, kowa aka sa wani abu a abinci ko aka yi wani abu da bai dace ba, kaga bai da kyawu. Mutanen da ake kawowa na kusa kusa a gida, a tabbata irin mu ne, masu sallah ne, wanda ake wa wa'azi ne, wanda ake karanta ma Qur'ani da hadisi ne, a ce musu amana tana da kyawu, cin amana baya da kyawu. Sun san hadarin kashe musulmi, sun san hadarin cutar da musulmi. Ba wayewa ba ne, ba ci gaba ba ne zan mai dafa ma abinci da kai da shi kawai sai dai dahuwar abinci, baya sallah, ba mai addini ba ne, ba addinin ku ɗaya ba. Wannan fa akwai matsala. Musulunci ya yarda a yi mu'amala ta ƙwarai da waɗanda ba musulmi ba, a yi saye da sayarwa da gare su, a kyautata musu, a ba su kyauta, amma ka ɗauke su bitanatan, wanda su suka san sirrinka, suka san cikin gidanka, suka san lamuranka, suka san wani irin abinci kake so, wani iri baka so. Wannan babu kyawu, ya saba mu koyarwa ta addinin musulunci. Hakanan cikin yadda Annabi sassan ke da bayi ne, yana koyar da su, yana karantar da su. Anas yana cikin masu wa Annabi hidima, shi ba bawa ba ne, ɗa ne, ɗan Ummu Aiman ne. Ta kawo shi inda Annabi sallallahu alaihi yana Annabi sallallahu alaihi hidima. Anas yana cikin wanda suka fi kowa yawan ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Suyuti yana cewa: "Wal mukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairatin yalihi Ibn Umar wa Anasun wal bahru kal khudri wa Jabirun wa zawjatun Nabi." Wayannan su ne guda bakwai wanda suka fi kowa yawan ruwaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dan aikin gida ne ciki, Anas bin Malik radiyallahu anhu. Haka yan aikin gida ya kamata a kula da su ma, koya musu karatu. Mun ji Annabi ya yanta bayi cikin su gaba ɗaya, ya yanta su. So a kula da kula musu, kulawa da karatunsu, su ma kulawa da addinin su. Ke mai shara, kin yi sallah? Lokacin sallah ya tashi ki je ki sallah. Ke mai dafa abinci, magariba ta yi, ku aje, ku tashi ku yi magariba. Haka Annabi sai yake koya musu ibada. Annabi sai ne musu addu'a, yana jawo su yawa Anas addu'a: "Allah ya yawaita 'ya'yanka, ya yawaita shekarunka." Anas sai da ya shekara 100 a raye, domin Annabi sallallahu alaihi ya yi mai addu'a. Annabi sallallahu alaihi yake musu laƙubba masu kyawu, kuma yakan ba su kyauta, kamar yadda ya taba ba Zaid bin Haritha, wancan bawan nashi, ya taba ba shi kyautar wasu 'ya'yan itace, ya taba ba shi kyautar fili, wani fili ya ce, "Na ba wannan filin, na ba Zaid." Haka nan ya taba ba da kyautar gonar dabino ga Ummu Aiman radiyallahu anha. Ya taba ba da kyautar wani bawa ga Abu Rafi. Bayan ya yanta Abu Rafi, shi kai ne bawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kyautar bawa. Ya taba ba da kyautar fili ga Rabi'a bin Ka'ab, shi ma yana cikin masu mai aiki. Ya taba ba shi kuma kyautar tumaki da yawa da aka samu, saboda Annabi sallallahu alaihi kyauta yake da shi. Kuma bayi ne ko kuma masu mai aiki gida, su ma yana kula da su, su ma suna samun nasu rabo gare shi, ya koya musu karatu, ya yi wasa da dariya da su, ya ji tausayin su, ya sa a ji tausayin su. Barira radiyallahu anha, ita kan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar gidansu ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba iske an dafa, ana dahuwan nama, sai aka kawo mai abinci babu nama, sai ya ce, "Ba na ga abin nama bisa wuta ba?" Aka ce, "Zalika lahmun tusuddiqa bihi ala Barira." Wannan nama ne da aka ba Barira kyauta. Sai ya ce, "Innahu laha sadaka wala na minha hadiya." Ita aka bai wa sadaka, ni ban cin sadaka, amma ita in ta bani kyauta ta bani. Annabi sai yana karɓar kyauta daga masu yi mai aiki gida domin mu'amala da yake da su ta ƙwarai. Akwai wata kissa da Alwaƙidi ya ambata a cikin Kitabu Tarikh wal Magazi. Alwaƙidi ba a kula da, yana rawaito da'ifai da yawa, shi kan shi rawi ne da'ifi, sannan littafi ne akwai kissoshi wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Wannan kissa ban tsaya akan isnadin ta ba, ban tsaya akan wannan kissa ba cikin wani littafi bancin littafin Alwaƙidi. Don haka wannan kissa subject to bincike ne na isnadin ta, ga ingancin ta ko rashin ingancin ta. Yace Ummu Aiman ta iske Annabi sai yana shan ruwa, ta ce, "Annabi, su ɗebo min ruwa in sha." Bai washe ce aikin gidan shi, "Annabi, ɗebo min ruwa in sha." Yau ya aiki za ta ce mu mai gida, "Ɗebo min ruwa in sha." Sai Aisha radiyallahu ta ce, "Ke shiga taitayinki, wannan Annabi kike wa magana fa, kin san kina cewa ɗebo min ruwa?" Ta ce, "Ai ni ma na ta bashi ruwa yana sha." Sai Annabi ce gaskiya take yi, sai ɗebo mata ruwa ya bata ta sha, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗi, wannan kissa Alwaqidi ya ambace ta cikin Kitabu Tarikh wal Magazi. Ban tsaya akan isnadin ta ba, kuma Imam Alwaqidi yakan ruwaito abubuwa da ba su inganta ba a tarihi, yakan ruwaito ingantattu a riwaya hadisi kuma, kamar da Imam Bukhari ya ce, na haɗu da shi, ban ruwaito komai da gare shi ba domin abin da yake da shi na hadisai da'ifai. Ala kulli halin, wannan yana nuna muna irin mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa gare shi, da yake kulawa da su, yadda yake jin tausayin su, yadda yake jawo su ga jiki. Don haka shine babban abin koyin mu, mu tabbata yaran mu masu aiki na gida mun ji tausayin su, ba mu aza musu aikin da ya fi ƙarfin su ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da ya zo mutuwa ma fa, abin da yake cewa zuwa rasuwa sallallahu alaihi wasallam, Zai rasuwa, abin da yake cewa: "As-salata, as-salata wa ma malakat aymanukum." In dai ina ba ku shawara, ku riƙi sallah, ku riƙi sallah, sannan ku ji tausayin abin da daman ku ya mallaka, wata yan aikin ku na gida, bayin ku masu yi muku aiki, ku ji tausayin su. Wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe kenan. Don haka mu ji tausayin su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada mu aza musu aikin da ba su iyawa. In mun aza musu aiki wanda suke buƙatar taimako, mu taimaka musu, mu ji meye damuwar su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jin meye damuwar na ƙasa da shi. Mu taimaka musu in muna da abin taimaka musu. Annabi ya ba wannan kyautar fili, ya ba wannan kyautar gonar dabino, ya ba wannan kyautar tumaki cikin masu yi mai aiki. Don haka ga sallah nan tafe, a taimaka musu, a tallafa musu gwargwadon abin da ake iya tallafa musu da shi, a koya musu addini, don shi suka kasance cikin waɗanda suka fi kowa ilimin addini bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji ana an Anasin, zaka ji ana an Abi Rafi'in maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji ana ta faɗin su, kuma zaka ji gudunmuwar da suka ba addini. Mu yi ƙoƙari mu zan al'umma mai tausayin juna, al'umma mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkan rayuwa ta yi. Anan za mu dakata a wannan shirin na yau, sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba a cikin shirin mu na Abin Koyi, wata Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Allah ya karɓi ibadun mu a wannan watan. Kada a manta da yawan karatun Qur'ani da ambaton Allah da sallar dare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله.